Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za a rushe babban masallacin Juma'a na Abuja. Adam A. Zango ya tanka wata baiwar Allah mai neman aurensa ruwa a jallo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wani sabon tashin hankali ya taso wa 'yan Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya, inda babban ministan Abuja, Wike Nyesom, ya kawo wani ƙuduri na rushe babban masallacin Juma'a na Abuja, wato Abuja Central Mosque. Wannan bawan Allah dai, wato Wike Nyesom, sabon ministan Abuja, ɗan kudancin Najeriya ne kuma tsohon gwamnan jihar Rivers. Sannan kuma tun kafin ya zama ministan Abuja ta bayyana ta kuma tabbata cewa baya ƙaunar musulunci da musulmai a duk inda suke. Ministan na Abuja dai, wato Nyesom Wike, ya faɗa cewa ba wai kafatanin masallacin na Abuja zai rushe ba, a'a, zai rushe wani ɓangare ne na masallacin wanda wai za a yi titi a gurin. Ma'ana dai yana so ya rage wa masallacin girma saboda wai za a yi titi a gurin, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito.
Central Mosque. Da ka shiga Abuja, kana shiga za ka hango wannan masallacin. General Yar'Adua ne ya gina shi. Allah ya saka mishi alheri. Shehu Musa Yar'Adua ya gina shi. Da ka shigo garin kasan akwai musulunci. Sai bayan an daɗe an daɗe sai na lura ana yin dogayen gidaje suna kare shi. Kun gane? Ya kamata plan ɗin a ce wuraren addini na wuraren gwamnatin na gini kada ya wuce tsawo haka don kada ya kare muna me? Kada ya kare muna masallaci. Amma ina suna can suna bacci. To yanzu an yi wani ya zo ya ce wai yadda na ji fa, wai hanya ta bi kusa da masallaci, saboda haka akwai ɓangaren masallaci da dole ya salwanta. Ka ji wata magana banza. Wannan magana banza ce. Wai har wayansu gurufin, wai za ku yi wani magana ya zo ya taɓa masallacin nan mu gani mana. Ya taɓa shi. Wannan masajida lillahi, masallacin Allah ne, ba wani a cikin duniyar nan wanda zai taɓa wannan masallaci. Na Allah ne, ita hanyar ta yi kwana. Ita hanyar ta yi me? Ta yi kwana. Amma masallaci yana nan. In kuma sun iya amfani da abubuwa suka cire, to na gaya maka kamfen mai zuwa za mu samu shugaban da zai zo ya ɓata hanyar ya ƙara ma masallaci girma. Mu ƙara mai girma ma ya sama. Shine kamfen, na fara kamfen tun yanzu. Muna nan banza.
Ga kuma rahoton BBC Hausa wanda yake cewa wata takaddama ta taso cike da zarge-zarge na yunƙurin ƙwace fili da kuma rushe sashen hamshakin babban masallacin ƙasa na Abuja, lamarin da ya janyo tunziri da ɗarɗar a zukatan musulman Najeriya da ma na ƙetare. Sai dai Nyesom Wike ya faɗa cewa idan ya rushe wannan ɓangare na masallacin to zai biya wasu kuɗi a matsayin diyya, wanda yake ganin a dalilin haka za a bar shi ya rushe masallacin. Shi dai wannan bawan Allah wato Nyesom Wike a lokacin da yana gwamnan jihar Rivers kafin ya zama ministan Abuja ya faɗa ƙarara ba ɓoye-ɓoye cewa jiharsa ta Rivers jiha ce ta Kiristoci ba guri ne na musulmai ba, wanda hakan ya sa 'yan tsirarin musulman da suke jihar Rivers suka shiga ɗarɗar akan tunanin cewa menene zai faru da su tunda har gwamnan jihar ya faɗa cewa jiharsa ba ta musulmai ba ce, ta Kiristoci ce. To a halin yanzu dai an yi cirko-cirko an zira ido, ana jira a ji mai malaman addini na musulunci za su faɗa akan wannan tashin hankali na rushe babban masallacin Juma'a na Abuja a matsayinsu na waɗanda suka tallata takarar Tinubu da Kashim Shettima. Inda har talakawa sun fara jan kunne da mayar da zazzafan martani zuwa ga malaman addini akan cewa duk malamin da ya kasa fitowa ya yi magana akan wannan al'amari to yana ɗaya daga cikin malaman da suka karɓi kuɗi suka tallata takarar Tinubu, wato yana daga cikin malaman da suka sayar da mutuncinsu suka kuma sayar da mutuncin talakawan Najeriya. Shi dai wannan babban masallacin Juma'a na Abuja masallaci ne wanda ya zama kamar ado a gaba ɗaya Abuja, saboda duk mutumin da zai je Abuja da zarar ya tunkari garin zai fara hango masallacin, wato tun daga nesa zai fara hango masallacin saboda yadda aka tsara shi aka kuma sa shi ya yi tsayi, wanda tuntuni dama ake zargin cewa maƙiya addinin musulunci ba sa ƙaunar ganin hakan. Gashi kuma yanzu har ta kai ga an fara afkawa masallacin da maganar rushe-rushe.
Shi dai wannan ministan Abuja, wato Nyesom Wike, tun lokacin da ya zama minista a Abuja, sai ya fara ciccire wasu musulmai da ke riƙe da manya-manyan mukamai a Abuja, yana mai gurbin su da Kiristoci. Sannan kuma ya kawo ƙudurin cewa zai ɗauko Yahudawan Isra'ila sojoji domin su ba da kariya a Abuja, wanda wannan ma yasa ake zargin wata manaƙisa ce ta rushe ƙarfin musulmai ko kuma kwarjininsu a Najeriya.
Amma dai abin da ya tabbata, ya ce zai kira Isra'il su zo su saka security a cikin garin Abuja, saboda ka Abuja za ta koma kamar Tel Aviv. In an ga irin mu masu gemu a ce Bin Laden, a kashe shi. Ina masu Muslim Muslim ticket? Munafukan mutane, munafukan banza.
To kamar dai yadda aka sani, malaman Najeriya sun ba da gagarumar gudunmuwa wajen zaɓar Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima, inda suka yi ta kira akan cewa a zaɓi musulmai a matsayin shugaban ƙasa da mataimaki, wato Tinubu da Kashim, wanda ake cewa Muslim Muslim ticket. Don haka yanzu dai 'yan Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya, suna nan a fusace, sun gama fusata, kuma sun zira wa malamai ido. Suna jira su tantance malaman addini na tsakani da Allah da kuma malamai masu kwaɗayi masu karɓar kuɗi a gurin 'yan siyasa. Ma'aunin kuma da 'yan Najeriya za su yi amfani da shi akan wannan shine duk malamin da bai fito ya yi magana akan wannan rushe masallacin Juma'a na Abuja ba, to yana daga cikin malaman da suke karɓar kuɗi a gurin 'yan siyasa. To a halin yanzu dai wasu daga cikin malaman addini sun fara ɗaukar zafi, sun fara aikawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da shi ministan Abuja Nyesom Wike zazzafan martani mai cike da gargaɗi da kuma jan kunne.
Wike ɗin nan da aka sa Abuja ba matsala yake ba addinin ba. Shi ba state ɗinsa ma cewa musulmi ya zauna ko kai ya zauna. Ya kori musulmi, ya ci mutuncinsu. Yanzu kuma ya ɗauko tutar Isra'ila ya kafa, ya nuna goyon bayan arna. Abuja kuma garinmu ne, domin arewa ce. Idan 'yan kudu suna ji da Delta da aka buɗe musu, ko mu kuma da Abuja muke ji, bai taɓa kamata a ce ministan Abuja ya zama arne ba. Wanda wannan abin da gwamnatin Tinubu ta yi, na rantse da Allah, shine sa kafar wando ɗaya da za ta yi da mu malamai. Muslim Muslim da ta sa, za mu gane yaudarar mu ta yi wallahi. Kuma ta shirya, za mu fara kalubalantar ta akan wannan. Abuja ba garin arna bane, bai arne bai kamata ya zama ministan Abuja ya raina mana hankali ba. Mu ba baki bane a Najeriya. Ana tare ɓangaren Najeriya ana wulaƙanta dan arewa, wallahi ba za mu lamunci wannan ba. Za mu hau mambura kwanan nan, mu ta hau mumbari mu ta faɗa sai an tsige Wike ba, wallahi sai ka bar Abuja Wike insha Allah. Dan Abuja ba gidanku bane, gidanmu ne mu yan arewa. Kuma Tinubu bai san wannan akan Wike kawai. Iya Wike mun maka alƙawari, wallahi in baka tsige shi ba, wallahi ba za mu zaɓe ka ba. Ba mu ba kai. Musulun ticket din za mu gane yaudara ce, mu ce mun daina. In za a yi addini na gaskiya, ai ka a yaudare mu da addini. Ba shashashin mutane bane mu. Ka fito baro-baro ka nuna aƙidarka da ƙin musulmai. Nasiru El Rufa'i bai riƙe Abuja ba, bai yi alkhairi a Abuja ba. Musulmai nawa ne suka riƙe Abuja suka buga misali, sun nuna wariyar launin fata, sun taimaki annan, sun taimaki musulman. Amma wannan ya zo yana adawa da mu baro-baro. Da wallahi muna gaya gwamnatin nan ta shirya, ta sa ɗan ba, wallahi ko za ki zari rayukan mu ki kashe mu, na rantse da Allah ba ma son Wike. Kuma dole ya koma, shi is wicked person. You are wicked man. Nonsense. Ka zo ka wani kafa tutar Isra'ila, mu za ka mai da wawayen mutane? Wallahi wannan mutumin ya bani haushi ƙwarai da gaske. Ranar da na ga yayi wannan abin na ji haushi ƙwarai da gaske. Wallahi akwai zargi akan wannan gwamnatin, tana so ta ci mutuncin addini wallahi. Ba za mu lamunci wannan ba tsakani da Allah. Ba za ka ɗauko mana wicked ka zo ka samu da shi a kujerar Abuja ba. A nan Tinubu ba ma tare da kai ko kaɗan. In za ka gyara ka gyara, in ba haka ba daidai yake kana so ka yi rigima da addinin musulunci. Daidai yake kana so ka yi rigima da addinin musulunci. Ministan Abuja bai dace da arne ba. In ka kalli ministry, ka duba ministan Abuja, kamar an kirkire ta ne don a rage wa mai yan arewa damuwa. Kamar yadda babu ba wanda zai inkari Delta ɗin nan Bayelsa don a rage wa yan kudu me, don a rage musu damuwa ne. To mu ma haka muke kallon Abuja. Kuma sannan Abuja ɗin nan fa Murtala ne ya tsara plan ɗinta. Shi ya tsara plan ɗinta. Yanzu idan ka je Lagos, airport ɗin Lagos, Murtala ne ya samu musu ita.
To wannan kenan. A wani labarin namu kuma, wata baiwar Allah da ta bayyana soyayyar ta ƙarara a gurin Adam A. Zango, daga ƙarshe A. Zangon ya tanka mata.
Asalin al'adar ƙasar Hausa ba a fiye samun mace ta ce tana son miji ba, saboda kunya da kawaici, sai dai shi miji ya ce yana son mace. Amma wannan magana ta zama tarihi, wannan lamari ya gama tarwatsewa a wannan zamanin. Domin kuwa aƙalla ma za a iya cewa kafin namiji ɗaya ya ce yana son mace, sai mata 10 ko sama da haka sun ce suna son namiji. A taƙaice dai abin yanzu ya juye, yanzu mata ne ke fara bayyana soyayyarsu ga maza. To ita dai wannan baiwar Allah mai ƙaunar Adam A. Zango, wadda bamu sani ba ko budurwa ce ko bazawara, ta taka sa'a A. Zangon ya tanka mata akan muradinta na neman aurensa, inda ya ɗauko bidiyonta da ta magana akan soyayyarsa ya sake wallafa shi akan shafinsa, wato tsarin da a TikTok ake cewa The Waiting. Sai dai duk da cewa A. Zangon ya ɗauko bidiyon mai neman auren nasa ya sake wallafa shi akan shafinsa, amma bai ce ƙala ba, bai ce uffan ba akan bidiyon nata, wanda hakan ya sa mutane a ruɗani, shin ya karɓi soyayyar tata ko kuwa bai karɓa ba? Bari dai ku ji zafafan kalaman da wannan baiwar Allah mai neman auren Adam A. Zango ta aika masa, masu cike da soyayya da ƙauna da kuma kulawa.
Saƙo ne zuwa gurin saurayin da nake so na aura, wato Adam A. Zango. Adam A. Zango, ka buɗe kunnenka ka ji ni. Ina ƙaunar ka kuma ina son ka. Na daɗe ina ta dakon soyayyarka, kuma na daɗe ina so Allah ya nuna min rana irin ta yau, saboda san da nake maka ya kai har na gagara ɓoyewa, na zo midiya ina so na faɗa, ba don komai saboda kada na ci gaba da wahala, in ci gaba da ɗaukan dakon abin da ba zai kai ni ga riba ba. Ina ƙaunar ka kuma ina son ka, ina muradin ka, kuma ni soyayyar da nake maka ta aure nake yi, kuma na sani da yardar Allah sai na mallake ka. Ka sa ni daga cikin jerin matan da za ka aura zuwa nan gaba, saboda ni ma ina son ka kuma soyayya ta aure, kuma na rantse da Allah albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai mun zama ma'aurata. Ban damu da cewa zaka iya aure na a yau ka sake ni, ko da a ce yanzu za a ɗaura min aure da kai, idan har dai na kasance matarka, na shiga jerin cikin matanka, zan yi alfahari da haka. Sannan duk rintsi duk wahala ba zan taɓa tsarewa ba, ko da a ce zan mutu babu aure, kai nake so kuma kai zan aura, kai ne muradina. Na daɗe ina jiran wannan ranan in zo in bayyana maka wace ce ne a gare ka.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan. A cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.